Haɗarin da yake da shi. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Ahmad ya fitar, Allah shi mishi rahama, hadisin Jabir, yardar Allah ta kara tabbata a gare shi, yake cewa wani mutum zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu daga cikin sahabbai. Yake cewa muka yi masa wanka, muka sami shi kafani, muka sanya masa turare, sai muka zo da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka aje shi inda ake mamamata sallah, wurin da mala'ika Jibril in ya zo nan yake tsayawa. Sai muka yi ma Annabi iso, muka yi ma Annabi izini cewa ya ma'aikin Allah, ga mamacin nan mun kawo dan a zo a mishi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo zai yin sallah, kurum sai aga Annabi yayi baya baya. Sai Annabi yake cewa la'alla ala sahibikum daina, wata kila dan uwanku yana da bashi, akwai bashi gare shi. Abu Qatada yake cewa na'am, ana bin shi bashi, dinari 2 ake bin shi, kamar ka ce jika 20. A cikin wata ruwaya Annabi ce ku yi ma abokin ku sallah, ni ba ni mishi sallah. Sai Abu Qatada nan take ce ya ma'aikin Allah, huma alayya, na ɗauki nauyin wannan bashin, zan biya mishi. Nan take sai Annabi ya zo ya tsaya ya yi ma wannan mamaci sallah. Ini guda sai Annabi ya iska Abu Qatada, yake tambayar sa, kaka zancen dinarin nan biyu, jika 20 kin nan, ka biya su? Sai ce ya ma'aikin Allah, dazu dazu ne muka turbude shi. Annabi ya ƙyale shi. Kwana na biyu Annabi ya sake haɗuwa da shi, ya ce ya sa'anin bashin nan, jika 20 kin nan, ka biya masa? Ala sabilil misal, ka biya masa wannan kuɗin? Yake cewa ya ma'aikin Allah, na biya masa. Sai Annabi ce yanzu ne wannan mamaci fatarsa ta yi sanyi. Cin bashi shi na da haɗari. Mutumin da zai ɗauka bashi yana wasa da sha'aninsa. Yau kana samun mutumin da zai cin bashi sai ya ce ma ya mace. Wallahi baka san haɗarin da ke cikin bashi ba. Kai ka ci bashi ka ce kamance da bashin da ake binka. Wallahi duk wanda ya ci bashi, misalin da zan bashi shine kamar kana gudu ne cikin mota, gudu mai tsanani, ka lalabi burki babu shi. Duk wanda ya ci bashi haka ya kamata ya kasance cikin rayuwarsa kafin ya biya wannan abin da yake kansa na bashi. To amma wai ka ci bashin mutum kuma ka ce kamance. Ka ji mutum ya ci bashi, ka ji ya ƙara aure, ka ji mutum ya sai mota. Masu ƙara aure da bashi ba wai aure ne zai yi ba, a ƙari ne ma zai yi, kuma wai ana bin shi bashi. Muna ɗaukar bashi ba ma san biya. Ko babanka ka ci bashin ci, wallahi in baka biya shi na duniya ba sai ka biya shi lahira. Ba wai aboki ba ko ɗan uwa. Ku ji tsoron Allah, ku biya basu sukan da ake biye ku. In mun ɗauki bashi ganin muke yi mun ƙare da mutum, ganin muke yi mai dukiya ne, ganin muke yi wani bai damu da kuɗin da an ka ɗauka nashi ba. Ku ji tsoron Allah, ku rinka biyan basu sukan da ake bin ku. Cin bashi yana da haɗari, yana da girma. Kai ka yi ƙoƙari ka biya bashin da ake bin ka kafin mutuwa ta zo ma. Ba a wuce sati 2 ba akwai ɗan uwa da ya kira ni, baban shi ne ya rasu. Baban shi akwai bashi kansa. Ana binciken kayan mamacin, ya samu takarda, baban shi ma ya rubuta wasiya fa, ya bar takarda cewa akwai bashi da ake biya tai kaza, ya rubuta uban nasu da kanshi. Ya ce wallahi takardar na aljihu ya sata, har aka raba gado bai hiddo bashin nan ba. Uban shi ya mutu ana bin shi bashi, kuma uban ya bar dukiyar da ya kamata a biya mishi bashin. Takardar ya ɓoye saboda abin da za a hudda daga cikin bashin zai tauye abin da za su gada. Wallahi in kana da bashi kai niyya ka biya, kakkai tsammanin wai dan ka mutu ɗiyanka in ba Allah maɗaukin sarki ya taimake ka su ba su biya. Wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi ya ambaci falalar jihadi da imani da Allah, nan take wannan sahabi ya tashi ya ce ya ma'aikin Allah, me kake gani idan aka kashe ni wajen hilin daga saboda addinin Allah ya ɗaukaka, shin za a gafarta mini zunubaina gaba ɗaya? Annabi ce na'am, in dai hakka tai dan Allah, kana mai haƙuri, baka yowa baya, kuma dan Allah, eh an ka kashe ka za a gafarta ma zunubanka gaba ɗayansu. Wannan sahabin har ya juya zai tai, sai Annabi ya kira shi ya ce maimaita abin da ka faɗa. Ya ce ya ma'aikin Allah, a ra'aita in qutiltu fi sabilillah, me kake gani in an kashe ni saboda Allah, saboda addinin Allah, shin za a gafarta mini zunubaina? Annabi ce in ka tai dan Allah, kana neman yardar Allah, kana mai haƙuri cikin yaƙin nan, baka gudu har aka kashe ka, Annabi ce za a gafarta maka zunubanka, sai dai bashi. Annabi ce sai dai bashi. Yanzu mala'ika Jibril ya sanar da ni cewa Allah bai gafarta bashi. Wanda ya tai wurin yaƙi fa dan Allah aka kashe shi. Hadisi na gaba, wata rana suna zamne sabon Annabi tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai suka ga Annabi ya daga kanshi sama. Nan take sai suka ji Annabi ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ma nuzila min at-tashdid, menene aka sabkar wannan mai tsanani haka? Sahabbai dukkan suka yi shiru, suka yi shiru saboda tsananin yadda suka ji Annabi ya faɗi wannan magana, menene aka sabkar mai tsanani haka ga al'ummata? Kowane sahabi ya yi shiru saboda tsoron abin da suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Sai da gari ya waye sai suka tambayi Annabi, ya ma'aikin Allah, ma hadha tashdid alladhi nuzil? Sai Annabi ya ce fi dayn. Annabi ya ce cikin sha'anin bashi. Annabi ya ce wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take a hannunsa, law anna rajulan qutila, da mutun za a kashe shi fi sabilillahi, cikin hanyar Allah, wajen jihadi, summa uhyi, a sake raya shi, summa qutil, a sake kashe shi, summa uhyi, a sake raya shi, a sake kashe shi. Annabi muke cewa bai shiga aljanna matuƙar yana da bashi. Bai shiga aljanna matuƙar akwai bashi kansa, face sai an biya masa. Ka ɗauka wanda an ka kashe fi sabilillahi, ina kai da zaka mutuwa bisa gadon likita, ina kai da zaka mutuwa bisa gado ko bisa tabarma ko inda zaka mutuwa? Wanda an ka kashe wajen jihadi, wanda ya mutu wajen ɗaukar karmar Allah, duk zunuban shi ana gafarta mai. Annabi ce banda bashi, bai shiga aljanna sai an biya masa bashin shi. Kahin a biya maka, kai ƙoƙari ka biya, baka da tabbata ana biya ma. Bale mu da rayuwarmu yanzu ba ma mu rubutawa. Ga Allah madaukin sarki cewa ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman, sai ce faktubu. Duk lokacin da za ku kulla wata mu'amala ta bashi, zan baka, zaka amsa wurina, Allah ce faktubu, ku rubuta. Mu da ba rubutu ma muke ba, kuma wataƙila ka ci bashin ma baka rubutawa, kana hitowa ka haɗu da wani haɗari. Mutuwan nan ba lokaci gare ta ba, ba rana gare ta ba, ba haɗa ma za a yi ba. Ka ci bashi ka mutu, babu wanda ya sani. Ka yi ƙoƙari ka biya bashin da ake bin ka, ɗan uwa. ‘Yar uwa, ya ana biya ki bashi, ki ƙoƙari ki biya kafin mutuwa ta zo. Duk wanda ake bin shi bashi daga cikin al'ummar musulmai, Allah ka bashi ikon biya.